A danna mana alama na subscribing, wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all ɗin nan, sannan a danna liking, kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai baki ɗaya. Masha Allah.
Yawa, insha Allahu, kamar yadda muke bayani, wato gidan shida gida ne, gidan shida gida ne wato na rashin lafiya. Wato gida ne na rashin lafiya da kuma in waton kurkutu, in gidan yari kenan, da kuma zargi da baƙin jini da waton rabuwar aure da sata da zina, kuma gidan kuma waton gidan kewa ne da baƙin ciki da zato da karya da dabbobi da bawa ko baiwa da wurin waton da wurin hallakarwa ƙarami da kuma ‘yan uwar waton ‘yan uwan yara da kuma ‘yan uwan yara ta wurin uwa, insha Allahu. Sai kuma gidan wato bakwai. Gidan bakwai gidan aure ne da shimfiɗa da abokan waton da abokan sadarwa da kuma waton da buƙatun mutum da waton buƙatun mutuntaka da gida da buƙatun mutuntaka. Gida ne na sarautar lokaci, waton gida ne na sarautar lokaci da matar aure da wanda bayan baya nan da kuma wato wanda ya ɓuya da kuma tafiye-tafiye, waton bayan da tafiye-tafiye da kakanni, bayan da kakanni kuma waton kakannin ta wurin uwa da kuma kishi mafi girma, kuma gida ne da yake nuna siffar garin da ake nufi, wato garin da aka nufa kenan za a je, da kuma da mayaƙa da waton da mayaƙa biyu da wanda aka yi ƙara da abin da ake nema da matsakaicin rayuwa. Sai kuma gidan takwas. Shi kuma gidan takwas gida ne waton gida na mutuwa da rashin gida na mutuwa da kuma rashi da bashi da gado da tsoro da masifa da bala'i da waton furzin waton da furzin nama, waton furzin nama su hukunce-hukunce da kuma da surukannai da kuma da surukannai da fuskar ‘yar uwa da kuma ƙarshen waton da kuma ƙarshen shekaru na rayuwar mutum kenan, kuma wurin hallakarwa ne, wato wurin hallakarwa ne, gida ne na hallakarwa da zubar da jini da kashewa da tserewa da taskoki, insha Allahu. Sai kuma gidan wato gidan tara. Gidan tara gida ne wato na tafiye-tafiye Da ilimi da roƙon Allah da ibada da mafarki da malami da harkoki da aikin hajji da yin ziyara, wato da yin ziyara kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da abin da zai faru da mutum, wato abin da zai faru da mutum da kuma 'yan uwan matan shi, wato shaƙiƙai, sannan kuma da bayin uba da 'yan baffanu insha Allahu. Sannan sai kuma gidan goma, wato gidan goma gida ne na mulki da ɗaukaka da buwaya da sana'a da ƙarfin tasiri da gari da shugabanci da yin hidiman al'amuran lahira da kuma zakari da abin da yake gudana tsakanin mutane da sarrafa abubuwan rayuwa da kuma wato da sarrafa abubuwan rayuwa duka yana wannan insha Allahu, yana cikin wannan bayanin gida na goma kenan. To bari mu dakata anan sai mu sake ci gaba saboda bidiyon kar yayi tsayi.